Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa ma'aikatar harkokin wajen Saudiya ta yi kira ga dukkan ɓangarorin da ke kudancin Yemen da su halarci tattaunawar da za a yi a Riyadh da nufin warware rikicin da ya addabi ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Jami'an Iran sun ce za su ci gaba da yayyafa wa zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin da ake a ƙasar ruwa duk da gargaɗin da Donald Trump ya yi cewa zai iya shiga domin taimakawa masu zanga-zangar. A Najeriya, jam'iyyar PDP ta ce duk da rudin da take fuskanta, amma abin takaici ne yadda gwamnonin ta ke sauya sheka zuwa jam'iyya mai mulki ta APC.
Mun san dai PDP muna cikin wani hali, amma bai kai ga wanda za a ce gwamnoni su tafi suna barin jam'iyya hakan nan ba. Ba da son ranmu ba, dole ne.
Har ila yau a Najeriya, yayin da babban hafsan sojin ruwan ƙasar ya ba da tabbacin tsare tafkin Chadi da hanyoyin ruwan da ke kusa da shi, ko me yasa wannan yanki ya zame wa ƙasar waje mai wahalar samar da tsaro?
Na farko, yanki ne mai sulkukuki sosai. Akwai duhuwa na bishiyoyi da ciyayi, sannan kuma guri ne wanda aka yi sakaci tsawon shekaru, babu hanyoyi masu kyau. Guri ne wanda ya haɗa Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
To akwai filinmu na gane muna hanya duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Suna na Aisha Sharif Baffa. Ma'aikatar harkokin wajen Saudiya ta yi kira ga dukkan ɓangarorin da ke kudancin Yemen da su halarci tattaunawar da za a yi a birnin Riyadh da nufin warware rikicin baya-bayan nan da ya addabi ƙasar da yaƙi ya daidaita.
The call for dialogue came after Saudi-led airstrikes.
Wakilar BBC ta ce kiran tattaunawar ya zo ne bayan da hare-hare ta saman da gwamnatin ƙasar Yemen da ke samun goyon bayan Saudiya suka kashe sojoji 20 'yan awarin da ke samun goyon bayan haɗaɗɗen daular Larabawa a ranar Juma'a. STC dai ta sanar da shekara 2 na samar da 'yancin kai, inda suka buƙaci a samar da sabuwar ƙasa a birnin Aden da za a riƙa kira da Saudi Arabia. Jami'an Iran sun ce za su ci gaba da yayyafa wa zanga-zangar kin jinin gwamnatin da ake a ƙasar ruwa duk da gargaɗin da Donald Trump ya yi cewa zai iya shiga domin taimakawa masu zanga-zangar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ƙasar ya ce jami'an su ba za su bar abin da ya kira makiyan da za su mayar da zanga-zangar tashin hankali ba. An shafe mako guda ana gudanar da zanga-zangar a wasu sassan biranen ƙasar. Mahukuntan Iran dai sun mayarwa da Donald Trump martani, inda suka ce tsoma bakin nasa a lamarin zai iya ƙara wutar rikicin da ake ciki. Jami'an da ke bincike akan mummunar gobarar nan da ta tashi a wajen wani shan barasa a Switzerland sun ce sun mayar da hankali ne akan abubuwan da aka yi amfani da su a wajen shan barasar, inda kwalaban barasar wajen suka ƙara rura wutar gobarar har ta shafi silin.
The footage filmed inside the bar in Crans Montana.
Wakilar BBC ta ce bidiyon da aka ɗauka a cikin wajen shan barasar da ke Crans Montana sun nuna yadda abubuwa marasa daɗi suka riƙa faruwa bayan da wutar ta tashi. Masu binciken sun ce suna kuma duba ingancin abubuwan kiyaye afkuwar gobara da aka sanya a wajen da ma waɗanda ake amfani da su idan wuta ta tashi. Kazalika sun ce suna tattaunawa da ma'auratan da ke kula da wajen shan barasar domin samun bayanan da suka dace. Akalla mutum 40 da suka rasa ransu, yayin da wasu 119 kuma suka jikkata a gobarar. Ta labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babban sakatare a Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga Isra'ila da ta janye dakatarwa da ta yi wa ƙungiyoyin agajin da ke aiki a Gaza da kuma gabar yamma da kogin Jordan. Mai magana da yawan babban sakataren ya ce yunkurin Isra'ilan zai ƙara tsananta matsalolin agajin da Falasɗinawa ke ciki. Ƙungiyoyin agaji 37 Isra'ila ta dakatar daga aiki a Gaza, ciki har da ƙungiyar Doctors Without Borders da ƙungiyar Norwegian Refugee Council da kuma International Rescue Committee. Isra'ila ta ce ta dakatar da su ne saboda sun ƙi bayar da haɗin kai ga buƙatar da ta yi cewa su gabatar da bayanan ma'aikatansu, wanda ta ce ya zama dole saboda kare abin da ta kira yin aiki tare da 'yan ta'adda. BBC ta ce ta biya diya ga iyalan wani Bayahude ɗan Isra'ila da ya tsira daga hare-haren da aka kai a watan Oktoba bayan da ta ɗauki hotunan bidiyon gidansa ba tare da neman izini ba. Jaridar The Jewish News ta rawaito cewa tawagar ma'aikatan BBC ƙarƙashin jagorancin wani babban editan BBC Jeremy Bowen sun shiga cikin gidan mutumin wanda aka lalata da ke kan iyakar Gaza kwanaki bayan Hamas ta kai hari. Mutumin da matarsa da ma'ya'yansa biyu sun tsira daga hare-haren ne saboda ƙofar shiga cikin gidan ta rufe rub a lokacin da maharan suka yi yunkurin shiga ciki. Jaridar ta ce BBC ta biya diyyar dala 37,000 bayan shari'ar da aka yi a Isra'ila. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kuma kamar yadda watakil wasu suka ji a cikin labaran duniya, ma'aikatar harkokin wajen Saudiya ta kira ga dukkan ɓangarorin da ke kudancin Yemen da su halarci tattaunawar da za a yi a birnin Riyadh da nufin warware rikicin baya-bayan nan da ya addabi ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Gwamnatin ƙasar Yemen mai samun goyon bayan Saudiya ce ta buƙaci gudanar da taron tattaunawar, inda dakarun da suka kaddamar da farmaki da nufin sake ƙwace yankuna da dama da 'yan awaren da ke samun goyon bayan haɗaɗɗen daular Larabawa suka ƙwace a makonni da suka gabata. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Saudiyya ta wallafa a kafar sada zumunta, ta kira wani taron da ta kira muhimmi da za ta jagoranta a Riyadh, wanda zai haɗa ɓangarorin da ke rikici domin warware rikicin da yankin kudancin Yemen ke fuskanta. Sanarwar ta ce ɓangaren gwamnatin Yemen da ke samun goyon bayan Saudiyya ne ya buƙaci gudanar da taron. Manyan ƙasashen Laraba biyu, Saudiyya da haɗaɗɗiyar Daular Laraba dai sun shiga tsakani kan rikicin Yemen, inda suka goyi bayan gwamnatin Yemen da ƙasashen duniya suka amince da ita. Sai dai wargajewar ƙawancen ya sa suna mara ƙungiyoyin da ke hamayya da juna baya a Yemen. Ɗaya daga cikin ɓangaren yanzu yana neman ayyana 'yancin kai a kudancin Yemen. A ranar Juma'a 'yan awarin da ake kira STC sun ce wasu hare-hare ta sama na ƙawancen da Saudiya ke jagoranta da aka kai ta sama a wasu sansanonin su biyu ya kashe mayakansu sama da 20. Mayakan na STC sun sanar da shekaru 2 na miƙa mulki ga sabuwar gwamnatin 'yancin kai da suka ayyana. Galibin Yemen dai na ƙarƙashin ikon 'yan tawayen Hutu ne masu samun goyon bayan ƙasar Iran. Yaƙin Yemen ya ɓarke ne a shekara ta 2014 kuma ya jefa ƙasar da dama tana cikin talauci, cikin rikici da matsalolin yunwa mafi muni a duniya.
A gaida Awal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda jam'iyyar adawa ta PDP ta yi tir da matakin gwamna Caleb Mutfwang na sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki, inda ta ce tamkar watsawa al'ummar Plateau ƙasa ido ne. Jam'iyyar ta kuma yi zargin cewa Mutfwang bai sauya shekar bisa muradin al'ummar da suka zaɓe shi ba. Sai dai jam'iyyar APC ta ce kamata yi PDP ta zargi kanta don kwa rashin haɗa kan mutanenta da yawan rikice-rikice saboda son ran wasu tsiraru ne suka sa da yawan su suka juya mata baya. Zubair Ahmad na da ci gaban rahoton.
A wata sanarwa da kwamitin gudanarwa na APC ya fitar, jam'iyyar ta bayyana sauya shekarar gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang daga PDP zuwa cikinta a matsayin gagarumin ci gaba. Tun daga gudanar da babban zaɓen shekarar 2023 dai PDP ta samu gwamnoni da dama da 'yan majalisar dattawa da wakilai, amma yanzu ya rage mata gwamnoni huɗu kacal, abin da PDP ta bayyana damuwa game da wannan tsallen baɗake da gwamnati ke ta yi zuwa jam'iyya mai mulki, sai dai ta ce bata karaya ba. Hajiya Farida Umar ita ce mai magana da yawun jam'iyyar PDP.
Mun san dai PDP muna cikin wani hali, amma bai kai ga wanda za a ce gwamnoni su tafi su suna barin jam'iyya hakan nan ba. Ba da son ranmu ba, dole ne, amma kai abin da ya kamata ku jama'a su sani shine wannan Filato fa mun karɓe ta fa hannun APC ne. Ka zauna ka yi huda da mutane kuma sun zo suna barin jam'iyya da zafi, amma duk wanda ya tafi yau ba zai hana mu yau mu fi da ɗan takara mu ci zaɓe a bijiyoyin su suke tafiya ba in Allah yarda. Kuɗi ana ba su kuɗi ne, ana kiran su ne su bar jam'iyya, amma kar su manta a kan cewa gwamnati ka tafi jam'iyyar da suke karkashi ka sun bi ka ne. Akwai jama'an da suna nan jinin su PDP ne, in ka da PDP ne ba su bi ka ba.
Akwai dai zarge-zarge masu ƙarfi daga masana lamuran siyasa da ma 'yan Najeriya da ke ganin jam'iyya mai mulki ta APC na amfani da hanyoyi da dama wajen tilasta a waɗannan gwamnoni shiga cikinta. Zargin da Bala Ibrahim, daraktan watsa labarai na APC, ke cewa ba da su ba wai gada a makabarta.
A ce a duk cikin waɗanda ake yi wa wannan tayi suke barin jam'iyyarsu suna shigowa jam'iyyar, babu wani wanda zai iya bugun ƙirji ya ce ga abin da aka bashi, ga inda aka tattauna da shi. Adawa ana yin ta ne da zafin jiki, ba a yin adawa da sanyin jiki. To 'yan adawan yanzu sun karaya, sun kasa sanin makamin yadda za su shawo kan jama'a.
Me za ku ce akan wasu bayanai da ke cewa gwamnatin APC a yanzu haka ma na rarrashin tsohon ministan shari'ar Najeriya, wato Abubakar Malami, ya amince ya koma jam'iyyar domin a wanke masa duka laifukansa?
To yaya za a yi wanda ke ruwa ka ce wai za ka yi amfani da shi ya matse maka wando? Mutumin da yake gidan kurkuku shine za ka ce zai zo ya taimaka wanda ke gidan gwamnati?
A baya idan ana maganar gwamnatin kuna ƙoƙarin mayar da ƙasar ƙarƙashin jam'iyya ɗaya, kuka musanta. Gashi kuma alamu sun nuna kashi 90 cikin 100 an kama hanya, ko ta tabbata kenan?
Wato ba mu ne muke ƙoƙarin mai da ƙasar bisa turbar jam'iyya ɗaya tilo ba. A'a, su 'yan adawan ne suka gaza.
Mu ba za mu yi namu ko mu zo mu musu ba.
Kazalika, 'yan Najeriya na ta tsokaci akan cewa APC na tilasta a gwamnonin shiga cikin ta ne ta hanyar bankar laifukansu daga bisani su tsira. Na tambayi Bala Ibrahim ko me zai ce akan hakan?
Ai ba wai da kawai ka ce ka tuba shikenan sai mu barka ka shigo ba. A'a, sai an tsarkake ka, an tsaftace ka, an tabbata cewa ka samu tsaftar da za ka iya tafiya da jam'iyyar APC.
To kinan kuna karɓar ko wane ne yake shigo cikin jam'iyyar ku ko da yana da tabo?
Eh, ko da yana da tabo, ai tuba an yarda da shi ko a addini.
Ba PDP ce kaɗai ta shiga ruɗu a cikin jam'iyyun hamayya a Najeriya ba, su ma jam'iyyun Labour da NNPP da ake ganin da nasu ta gomashi na famar rikicin cikin gida, inda tuni rikici ya barke a jam'iyyar NNPP da aka fara raɗe raɗin gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf, wanda shi kaɗai ne gwamnan jam'iyyar, na yunƙurin komawa APC. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To masana na tsokaci tun bayan ziyarar da babban hafsan sojin ruwan Najeriya Vice Admiral Idi Abbas ya kai tafkin Chadi, inda ya ba da tabbacin cewa dakarun sojin ƙasar na zafafa ƙoƙarin tsare tafkin da hanyoyin ruwan da ke kusa. A baya bayan nan dai an je gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum na yin kira ga haɗin gwiwar rundunar tsaro domin ƙaddamar da hare-hare akan maɓoyar 'yan Boko Haram a tafkin Chadi, yankin da ya ce nan ne mafakar 'yan ta'adda. To koya girman muhimmancin tabbatar da tsaron tafkin Chadi? Tambayar kenan da abokin aiki na da Masu Abdulkadir Muktar ya yi wa babban mai bincike kan ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi a Afirka, Barista Audu Bulama Bukarti.
'Yan Boko Haram da ISWAP ba su mai da tafkin Chadi gurin ɓuya kaɗai da kuma shirya hare-hare suna kawowa ba. A'a, tafkin Chadi yana ba su damar abubuwa da dama waɗanda idan aka cire su ko kuma aka ƙwaci iko da tafkin Chadi daga gurinsu, waɗannan abubuwa ko alfanu da suke samu daga tafkin ba zai samu ba. Abu na farko, sukan yi amfani da wannan ruwa na tafkin Chadi wajen shigo da makamai da kayan abinci da sauran kayan masarufi da su mai na mota da sauransu wanda suke buƙata. Abu na biyu, wato sukan yi amfani da albarkatun ƙasa na tafkin Chadi wajen tabbatar da noma. Suna da manya-manyan gonaki da suke nomawa a gurin, suna kuma wato yin su, suna kuma bawa masunta dama su yi su biya su haraji.
Amma me yasa dama wannan yanki na tafkin Chadi ya zame ma Najeriya wani abu mai wahalar tabbatar da tsaro a gare shi?
To na farko, yanki ne mai sulkukuki sosai. Akwai duhuwa na bishiyoyi da ciyayi, sannan kuma guri ne wanda aka yi sakaci tsawon shekaru babu hanyoyi masu kyau. Kuma sai ya kasance jami'an tsaronmu sukan yi amfani da manya-manyan motoci ne da kayan aiki waɗanda ba za su iya ratsa taɓan tafkin Chadi su ci gaba da tafiya ba, da an fara ƙoƙarin shiga da su suke makalewa. Sannan kuma su 'yan Boko Haram sun ma bi dajin sun daddasa bama-bamai na cikin ƙasa wanda ake kira landmines, ta yadda su kaɗai ne suka san hanyoyin da za a iya bi a shiga tafkin ba tare da wato bama-bamai sun tashi ba. Guri ne wanda ya haɗa Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Sai ya zama idan aka kai musu hari sukan iya wato silalewa ko su guje su shiga wato yankin wata ƙasa daban su ɓuya. Misali, idan Najeriya ta kai musu hari sai su samu su guje su shiga Kamaru ko su shiga Chadi su ɓuya a can. Kuma kaga a dokar ƙasa da ƙasa sojojin Najeriya ba za su iya bin su wannan ƙasar da suka shiga maƙociyar ƙasa su ce za su yaƙe su ba.
Abu ne mai yiwuwa Najeriya ta iya cin ƙarfin wannan matsaloli na tafkin Chadi har da zai ba ta dama kuma ta tabbatar da tsaro ga ita kanta ƙasarta?
Kwarai da gaske abu ne mai yiwuwa, domin in ka duba dukkan bayanai da muke da su, gwamnatin Najeriya da jami'an tsaronmu sun fi ƙarfin Boko Haram nesa ba kusa ba. Lalle ne a samu dabarun da za a bi domin a zuba sojojin ƙasa, su ne ya kamata su jagoranci aikin, sai a samu sojojin ruwa da na sama waɗanda za su tallafa musu, shi ne za a iya yaƙar 'yan Boko Haram a ƙwato wannan tafki. Abu na biyu, ba za a iya ƙwato tafkin Chadi yadda ake so ba sai an haɗa kai da sauran ƙasashe da tafkin ya shiga ciki. Domin kuwa idan Najeriya ta kai hari yanzu ko kuma ta fara kai hare-hare, to iya fa ɓangaren tafkin Chadi da yake cikin Najeriya za ta iya karɓa, kuma abin da 'yan Boko Haram za su yi shine su shige ɓangaren wata ƙasa daban inda tafkin Chadin kenan su ɓuya har sai in sojojin Najeriya sun gama abin da za su gama na aiki sun janye, sai kuma su dawo a ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Saboda haka akwai buƙatan haɗa kan sojoji ya zama tare aka yi aikin nan da na ƙasa da na sama da na ruwa.
Sannan kuma akwai buƙatar haɗa kai da maƙotanmu, ya zama daidai lokacin da aka fara kai hare-haren nan na ƙwato tafkin, to su ma tare da su aka yi, ta yadda 'yan Boko Haram za su nemi gurin ɓuya su rasa.
Barista Audu Bulama Bukarti, mai bincike kan ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi a Afirka kenan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a ƙaramar hukumar Hadejia da ke jihar Jigawa a Najeriya, haka lokacin yake a Maraɗi ta jamhuriyar Nijar. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun cewar BBC ta ce ta biya diya ga iyalan wanda bai Yahudu dan Isra'ila da ya tsira daga hararen da aka kai a watan Oktoba bayan da ta ɗauki hotunan bidiyon gidansa ba tare da neman izini ba. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. Ƙungiyar Dattijan Arewacin Najeriya ta ACF ta koka akan karuwar yaran da ke gararan ba akan titunan yankin, inda ta ce ana barin su babu zuwa makaranta, babu ƙoƙarin tarbiyya daga iyaye. Ƙungiyar ta alakanta hakan da haihuwar 'ya'ya barkatai ba tare da ƙarfin ɗaukar ɗawainiyarsu ba. Yau cikin filinmu na Gane Mini Hanya, abokiyar aiki na Badriya Tijani Kalarawi ta zanta da wato ta zanta a kwanan baya da shugaban kwamitin amintattu na ACF kuma wazirin Dutse, Bashir Muhammad Alhatu, wanda ya fara bayani akan cikar ƙungiyar shekara 25 da kafuwa.
Arewa Consultative Forum an kafa ta a 2000. 2000 kuwa, in kin tuna, an dawo da harkokin siyasa 1999. To a lokacin akwai a Arewa ƙungiyoyi guda uku manya-manya. Ɗaya tana ƙarƙashin shugabancin marigayi shugaban ƙasa Shehu Shagari, ɗaya tana ƙarƙashin marigayi Wazirin Katagum Alhaji Sule Katagum, ɗaya tana ƙarƙashin marigayi Abdulrahman Okene. Sun kafa su ne da ra'ayin inganta rayuwar Arewa da Najeriya gaba ɗaya. Sai shugabannin Arewa suka ga an shigo harkar siyasa, bai kamata a ce kuma akwai ƙungiyoyin siyasa masu jani'in jakaɗin a tsakaninmu ba. Shine duka gwamnonin Arewa a lokacin da sarakunan Arewa gaba ɗayansu da 'yan kasuwanmu da 'yan bokonmu da malamanmu aka taru a Kaduna, aka ce duk waɗannan uku su zo su haɗe a kafa ƙungiya ɗaya wanda za ta yi magana maimakon Arewa baki ɗaya, kuma a samu ingantar haɗin kai na kowane ɓangare na Arewa, a fito da ita kuma a sa ta a gaba domin ta wakilci ra'ayi da kuma abin da Arewa take fata ta samu a cikin harkokin tsari na rabon arziki a ƙasar Najeriya, ta kula da harkokinmu kowane iri ne da ya shafe mu, ba tare da wai hana waɗansu samun abin da ya dace da su ba, amma kuma mu tabbata cewa mu mun samu abin da yake shine namu hakkin da ya dace mu samu a tsarin harkokin Najeriya.
A cikin shekaru 25 nan da aka kafa ta, wane ne fara mata shugabanci?
To wanda ya fara shugabancinta na wucin gadi shine mai martaba Sarkin Ilori na yanzu. Shi ne ma ya yanka mata ragon suna kenan, ya sa mata kuma Arewa Consultative Forum.
A cikin shekaru 25 ɗin nan, waɗanne irin nasarori ACF ta samu?
To a lokacin da aka kafa ACF, gaskiya a lokacin Arewa tana cikin wani hali na rashin jituwa ƙwarai da gaske a tsakanin ƙabilu, tsakanin addinai, ana faɗa kuma da yawa, ana rashin mutane a cikin waɗannan faɗa na ƙabilu da na addini. Ana samun kuma rashin jituwa dai na ibin tunanin yadda Arewan ya kamata ta kasance. In kin tuna, a lokacin ne aka yi su irin su Zangon Kataf, irin su Tafawa Balewa ɗin nan, irin faɗan Tibi da Jukun. Aka dai kafa Arewa Consultative Forum, an ɗora ta, an sa shugabanni da yawa sun shiga cikin harkar jawo hankalin mutanen Arewa domin su haɗa kansu a daina irin waɗannan abubuwa. An samu wannan nasara ƙwarai da gaske. Waɗannan rigingimu da muke cikinsu a halin yanzu ba su ne irin waɗancan da na yi miki bayani ba.
Akwai matsala ta tsaro, ga Boko Haram, ga batun ƙabilanci da kai magana, da rikicin malamai na ɗariƙu Da makamantansu. Ga kuma yanzu ƙarin wata matsalar da aka samu ta 'yan fashin daji da suke satan mutane domin neman kuɗin fansa, kuma yawanci duka a arewacin Najeriya waɗannan matsalolin suka fi katutu. Shin me ACF ke yi kan wannan?
To, tun da aka fara maganan wannan rashin samun zaman lafiya na kan Boko Haram, ACF ta shiga harkar ƙwarai da gaske, tana nuna alhinin abubuwan da suke faruwa, kuma tana jawo hankalin mutane, tana faɗakar da mutane akan hanyoyin da ya kamata su lura su kare kansu. Muka ci gaba kuma da magana da gwamnonin jiha da 'yan majalisunmu akan hanyoyin da ya kamata a ci gaba da bi a yi wa mutane da gwamnatin tarayya a nuna mata hanyoyin da ya kamata ta bi, kuma har yanzu abin da muke ciki kenan.
Kuma kana ganin cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To, alhamdulillah, wani lokaci abin yana tasiri, wani lokaci kuma baya tasiri. Tunda aka fara abubuwan nan muna ganin sojojinmu da 'yan sanda da sauran security agents sun yi ƙoƙari, suna ta fama, ana kashe su, ana ci musu ciwo, amma sun ci gaba da abin da suke yi. A gani na dai duk wata dabara sun sa, shi yasa muke kiran gwamnati yanzu ta sake duba kuma waɗansu dabarun da da ba a yi da su a kawo su don a ci galabar wannan abin da yake ta haɓaka yana bazuwa, kuma kada ya jawo mutane su saraya su fidda ran cewa abin ba zai gyaru ba. Tun da aka kafa ACF, ɗaya daga cikin muhimman abubuwanta da take yi shine kullum ta zagaya tsakanin gwamnoninmu, ta je ta same su a zauna a yi maganganu na abubuwan da suke damun arewa a wannan lokaci, a kuma yi ƙoƙari a haɗa a juya ra'ayi domin a samu wata hanya da za ta kawo gyara.
Kuma suna bin shawarwarin da kuke ba su?
Suna ƙoƙari, ana yi.
Amma dai ba sa yi gaba ki ɗaya kenan.
Ba Ba gabaki ɗaya ba, amma an ce wai idan dambu ya yawa Baya jin mai.
baya jin mai.
Abubuwan suna da yawa gaskiya da.
A ganin ku matsalolin da arewacin Najeriya ke fuskanta, daga ina ma matsalar aka samu ta?
To, na farko dai duk wanda yake jin wannan hira da nake yi da ke, watakila zai tuna sanda arewa take da ingantaccen arziki, kuma mutanen arewa suke da ingantaccen yadda a nan ƙasar, suke da muhimmanci, ake ganin su da karama sosai. Kuma arziki ya bunƙasa a arewa. Yawanci ma da kuɗin arewa ake gabatar da waɗansu abubuwa na ƙasar nan kafin a samu mai. Da kuɗin arewa aka kakkafa abubuwan da suka zama tushen arziki na Najeriya a kudu. Tashoshin jirgin ruwan nan da tashoshin jirgin sama da ake yi. Lokacin arewa ce take fito da kuɗaɗenta fiye da sauran abin da suka yi. Amma sai aka sami wani lokaci da ya zo, aka sami rangwamen wutar lantarki, masana'antunmu suka mutu suka ƙare, aka fara samun rikice-rikicen nan, manoma suka daina zuwa gonakinsu, aka samu yara ba sa karatu, ba makaranta, yawan almajirai yayi yawa a kan titi, mutanenmu har yanzu sun kasa tsara iyalinsu yadda za su ci gaba da ɗaukan nauyin tarbiyyar 'ya'yansu, suna ta zubarwa a kan titi, mun zama abin zagi yanzu. Ɗaya daga cikin abubuwan nan duk da muke yi shine mu ci gaba da faɗakar da mutanenmu a koma mu ringa daidai ruwa daidai tsaki. Rayuwar ɗan arewa ta koma ta zama ta gaskiya, ta ingantaccen niyya domin ya taimaki iyalin shi da garinsu da sauransu. Kada ya ci gaba da yin ko ya zauna ya ɗauka wani ne zai masa. Mu daina ɗaukan cewa dole gwamnati ce za ta yi mana komai kamar yadda aka taso da mu. Lokaci ya yi yanzu da ɗan arewa ya tabbata cewa wannan wata 4 da yake noma ba su isa rayuwarsa ta inganta ba. Bayan ya gama noman nan dole ya samu wani aiki ya ci gaba da yi.
To amma shi kanshi noman da ake magana, ko in ce ake tutiya cewar arewa ta yi fice, yanzu manoma ba sa iya zuwa gona saboda matsalolin tsaro.
Haka ne, kuma matsalolin tsaron nan mu a Arewa Consultative Forum muna ta jawo hankalin gwamnati, muna nuna musu abin nan ya taso daga Sokoto, ya sauko ya shigo Zamfara, ya shigo Katsina, yanzu ya tafi Kano. Ya tafi a ƙasa, ya tafi Kebbi, ya tafi Niger, yanzu ya tafi Kwara. Wato yana tahowa gabas yana yin kuma a kudu.
Lallai a sami yadda za a tsaye da wannan kafin ya zo ya mamaye ƙasar nan gaba ɗaya. Kuma ba abun kunya ba ne don abu ya yi wa ƙasa yawa su nemi taimako ga ECOWAS na. Sanda mu ma muka je Liberia, muka je Sierra Leone, mu ma yanzu ya kamata a ce gwamnatinmu ta duba yiwuwar tambayar mutanen ECOWAS nan su kawo mana tallafi a yi wannan.
Amma ko kun yi wa gwamnati magana akan wannan shawarar da kake faɗi?
Yanzu nake faɗa miki, amma definitely idan muka samu dama da za mu zauna da gwamnati za mu yi wannan, za mu gabatar musu da wannan.
A baya-bayan nan shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar kawo wa Najeriya hari akan zargin da ake yi na cewar ana kashe mabiya addinin Kirista a Najeriya. Shin ƙungiyar ku ta dattijan arewacin Najeriya nan ya kuka ji?
To dama mun yi magana a kai tuntuni, ran da ya faɗa mu ma muka fito muka ce wannan abu da ya faɗa ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne, ba shi da tasiri. Kuma muna ganin cewa baya kan ƙa'idojin Majalisar Ɗinkin Duniya wata ƙasa ita kaɗai ta fito ta yi kirarin cewa za ta farmaka wata ƙasa, ba mu yarda da shi ba. Kuma kaman su mutanen Amerika su kaɗai ne suka ɗauka akwai wannan kisan gilla da ake wa Kiristoci. Shi ɗan Boko Haram ko ɗan ta'adda ko ɗan satar daji bai san Kirista ba, bai san Musulmi ba. Babu inda aka fito aka ce Musulmi sun tayar suna kashe Kiristoci kisan kiyashi, ko gwamnati tana da wani policy na kashe Kiristoci. A fata na shine wannan abin zai haɗa kan 'yan Najeriya da Musulmi da Kiristoci sun san wannan ba gaskiya ba ne. To mu haɗu, yanzu muna da wani barazana ta waje. To mu haɗu mu haɗa kanmu domin mu tabbata ba ta yi tasiri ba. In kuma watakila abin da ake magana ya yiwu, American zuwa za ta nuna mana inda suke kuma ta je ta harbe su ko ta mana wannan yaƙi. Wannan alhamdulillah sun kawo taimako ne, amma ba barazana cewa za su zo su yaƙi Najeriya ba.
Waɗansu matsaloli kuma da suke damun arewacin Najeriya shine batun yaran da ba sa zuwa makaranta da kuma waɗanda ba su da aikin yi, musamman matasa. Ƙungiyar ku me take yi kan wannan?
To kin ga mun yi amfani da wannan lokaci na murnar shekara 25 ɗin nan domin mu jawo matasa da mata da sauran mutane a haɗu a zauna gu ɗaya. Da ana yi wa ACF ɗin kamar kallo ba ruwanta da harkar matasa, amma mun sa an yi bal duka a zones ɗin nan, an zo an yi final, a abin ya yi armashi sosai.
Wato idan na fahimce ka, wasan zumunta dai aka yi.
Yawwa, wasan zumunta na kawo matasa cikin ACF ɗin domin su ma su ji cewa abin nasu ne. Haka kuma an yi babban ɗaki na mata da suka taru domin a yi abin da ake cewa inganta rayuwarsu, a nuna musu fannonin sana'u da yawa da za su iya yi, a yi musu kuma lacca daga sanannu wanda suke sun yi tasiri a fannoni daban-daban na rayuwa. To haka aka yi ta yi kwana hudun nan ana yi wa samari da mata da sauransu. Amma gaskiyar abin shine muddin mutanenmu ba su yadda sun amince sun gane cewa ya kamata haihuwa da ake yi a yi ta ta kan yadda mutum zai inganta tarbiyya da rayuwar wannan ɗa ba. Ya zauna, Bahaushe ya ce wai bakin da Allah ya tsaga baya hana shi. To ya zauna wanda Allah na tuba, wato wanda ba shi da ƙarfin ci da 'ya'ya guda uku ko huɗu, a ce yana da 19, yana da 20. Wannan lamba ce wanda ba ta firgitar da mutane a arewa. Yara sun yawa, gwamnati ba za su iya ba su duka iliminsu ba, sun cika mana titi, suna tasowa babu soyayyar iyaye, babu soyayyar jama'a, su tashi. Shi yasa wayannan 'yan ta'adda ba sa rasa samun yaran da suke ɗiba domin su zo, don su ba ruwansu, ba su da tausayi, don ba su ga tausayi ba a rayuwarsu.
Bashir Muhammad Alhatu, shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya wato ACF kenan. To ma sauraro, duka duka ƙarshen shirin kenan wanda Awal Ahmad Janyau ya shirya. Launu Suleiman ya haɗa mana sauti. Aisha Shadbafa nake cewa ma da kunan da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi.